The Agroclimatic Resilience in Semi-Arid Landscapes, ACReSAL, is a federal government of Nigeria intervention project in the 19 northern states and the FCT. The project is supported by the World Bank with a core mandate to restore 1 million hectares of degraded land and to address harmful agricultural practices that lead to low productivity output and poor living standards in communities. Since its inauguration in June 2022, ACReSAL has executed several projects across the participating states and the FCT, and the impacts are being felt across the strata. We take a tour across 11 of the 19 participating states where ACReSAL is executing life-impacting projects. Join us as we take a tour through Gombe State. Gombe is one of the northeast states in Nigeria that had been battling with the challenges of gully erosion for a long period of time. In Gombe State, over 200 active gully erosions that expanded every year had devastated key communities, resulting in the destruction of life and property, key infrastructures, and also displacement of people. One of the most affected areas was a 21-kilometer route that comprises seven low-income communities, which is a stretch along the Federal College of Education and the railway corridors. These affected communities have a population of over 8,640 residents who lived in fear whenever there was any rainfall, as houses, schools, healthcare centers, and public infrastructures were affected. And the consequence was a spike in crime rate within the corridors of a result of this environmental menace. For instance, between 1996 and 2023, 297 lives were lost due to floods along the FCE gully.
Whenever there's rainfall, we cannot go to the farm. Our children cannot go to school. We cannot go to the market. If this is achaba rider, even if we beg them, they will bill you a lot of money because of the bad road and because of the erosion.
Mu ma kanmu da yaranmu kafin su zo makaranta muna shan wahala sosai. Sannan in mun ga hadiri mukan tada yaran su tafi gida saboda kwari. Ba yadda za a yi, ko ƙarfe 10 ne za mu tada yaran.
ACReSAL intervention began in 2022 with the aim to promote sustainable landscape management in the state. By December 2023, the project was 65% complete and 65 hectares of degraded land restored, with an additional 35 hectares targeted for restoration by the end of 2024.
Ina ɗaya daga cikin wanda dai aka biya tallafin. So kafin dai a ce wannan abun ya faru, gaskiya mun samu matsaloli na matsalar ruwa da abubuwan da yake faruwa a kwaruruka da ya mana na rushe-rushen ɗakuna, gidaje. Kamar ma ni iri na ma ɗaki a faɗo a kan 'yata, amma yanzu tun da wannan aiki ya zo, gaskiya mun ji daɗi, muna farin ciki. Aiki an yi shi lafiya. Ko yanzu ma da ba a gama ba ma, ba mu sake samun wani matsala na rashin zuwa makaranta ba. Already ma yara yanzu sun fara zuwa ɗin, ana kan zuwa school, ruwa baya tare su kuma ba. Ko da an yi ruwa, ana ɗauke ruwan sama, ruwan ƙasa ba zai hana yaro ya wuce ba. Akwai gada, akwai hanya.
A wannan lokacin tare da ACReSAL suka taimaka aka zo aka mana wannan, kamar da magabata da suka wuce. Lallai tabbas wannan gurin yana faruwa. ‘Ya'yanmu a nan mun sha barin mashinanmu a nan, saboda in ruwa ya zo ya shiga kwari, da ƙafa ma da ƙyar sai ka tsaya tukun ruwa ya wuce kafin tukun ka tsallaka. To a nan muna nan da gidana in na sa shi a kasuwa a tsanani ya yi bare wuce 200,000 ba, in ya je 300. To ACReSAL ana nan suka zo ɗaure wannan kwarin, suka zo suka taimaka ka bani kuɗi mai ɗumbin yawa sosai, wanda gidan da na je na canja na siya yanzu haka, inda an ce zan mallaki wannan gidan yanzu haka, wannan gidan barin iya mallakanta ba.
The intervention has brought significant positive changes to these communities, as over 720 households and 8,640 individuals have been directly protected from destruction, and the economic activities of the people have improved as a result of the intervention. Improved healthcare system, There is also an increase in school enrollment and attendance, as families can now afford to send their children to school without fears of their safety. With the successes recorded so far from not only the communities showcased, but across all participating 19 states and the FCT, the ACReSAL program has made great strides. The impacts made in the various communities have gone a long way to restoring degraded landscapes and improving lives in communities that had been neglected.